Duk sanda ka ji an kira sallah, bawan Allah, duk abin da ladan yake faɗi ka faɗi. In ya zo hayya ala sala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Inda asuba ne, as-salatu khairun minan nawm, kai ma ka ce as-salatu khairun minan nawm. In aka idar da sallah, sai ka yi wa Annabi salati, cikakken salati. Sannan sai ka ce, in aka idar da kiran sallah, sai ka yi wa Annabi cikakken salati. Sannan sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ya Allah ubangijin wannan kira da aka yi mai cikakke, mai cike da albarka, kiran sallah, wasalatul qa'ima, Allah kai ne ubangijin wannan sallah da za a tsayar. Ati Muhammadan alwasilata wal fadila, Annabin Muhammad ka bashi alwasila, daraja, wal fadila, da falala, wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Allah, matsayin da kai wa Annabi alkawari ɗin nan a nan duniya, to ka tabbatar mishi. Saboda a cikin Alkur'ani Allah ya ce wa Annabi: wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi ka rinka yin salloli, haka zai sa ubangijin ka ya tashe ka a wani matsayi abin yabawa. Manzon Allah ya yi waɗannan salloli, ya bi umarnin Allah. To amma da yake Allah ba a yi mai dole, addu'a ake, roƙon Allah ake. Shine Annabi ya ce ku taya ni, duk wanda ya taya ni da roƙon min Allah in samu wannan muƙamin, to ni kuma zan cece shi. To wannan ceton yana daga cikin darajoji waɗanda Annabi kaɗai ya kaɗaita da su. Sai tsallaka, sai tafi gaban Allah, sai faɗi ya sujuda ga Allah, Allah ya rabu da shi gwargwadon yadda ya so. Sannan sai Allah ya ce mishi: ya Muhammad, irfa ra'sak, daga kanka, sal tu'ta, tambaya abin da kake so za a baka, ishfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka. Annabi yana ɗaga kai sai ce Allahumma ummati, ya Allah al'ummata. Me kake so? Sai ce a zo a yi hisabi. To in aka fara hisabin al'umma Annabi Muhammad, da su za a fara, to shikenan an buɗe kenan, kowa ma zai samu shiga. Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, dukansu za su shiga. A wani wuri Annabi ya ce ana sahibu liwa'il hamd, ni ne kaɗai nake da tuta a dandalin kiyama. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim duk za su bi ƙarƙashin tutar manzon Allah ne a ranar alkiyama. To wannan darajar manzon Allah kaɗai yake da ita. Wa ta'jilil hisab, ya roƙi Allah a zo a gaggauta hisabi, kama sayati bayanuhu inda dhikriha fi Sahih Muslim. Za mu zo za mu tattauna wannan, akwai babi na musamman akai insha Allah. الثانية في إدخال قوم الجنة بغير.